Daga Wankan Gida, littafi na shida. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da ahalinsa, sahabbansa da ma suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Daga Wankan Gida, littafi na shida. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na biyar, mun dakata ne daidai inda kuka sosai Anti Saudat ɗin ke saboda zafin maganganun da suka faɗa mata. Insha Allah komai runtsi ta ci alwashin Amina sai ta koma ɗakinta. Komai daɗewa ta buɗe ƙofar da Amina ɗin ke ciki, ta nemi guri ta zauna, ta sauko Ikram ɗin a bayanta da take ta bacci, ta kurawa yarinyar ido tana kallon ta cike da tausayawa rayuwarsu baki ɗaya. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu wuce kai tsaye. Littafin ya samu rubutu daga Minas Limzi, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wannan ke karanta muku shi a ƙarƙashin. Bayan farkawar Amina ne Anti Saudat ke shaida mata za ta nema musu sallama su tafi gida, saboda ba su ga enough ɗin kuɗin da idan ta kwana za a caje su ba, sannan bugu da ƙari ma babu wanda zai kwana da ita a asibiti. Amina ta ce, "Babu damuwa, Anti Saudat." Anti Saudat ta fita ta samu likita ya rubuta musu sallama da sharaɗi kada a rinka tada mata hankali, sannan ta daure ta rinka shan magani. Anti Saudat ce ta ce, "Babu damuwa." Da ta fito ne take shaida wasu Anti Sahura da ke zaune a reception an sallame su, yanzu za su wuce gida. Anti Sahura ta taɓe baki ta ce, "Ah, ko ba a sallame mu ba, ni dama tafiya ta zan yi, tun da dai ba ni ce na yi mata sanadiyan ciwo ba, ta ji da shi, ni gidana ma zan wuce daga nan." Ita dai Anti Saudat bar ce mata komai ba, juyawa ta yi ta shiga, ta tarar da Amina ta shirya ta kwama suka fita. Hajiya da Sahura na biye da su a gida. Na fef ɗaya Saudat ta tarar musu ita da Hajiya da Amina. Sahura ta yi musu sallama ta nufi nata gidan. Ahmad ne a ɓangaren shi zaune a gaban Inna, bayan ya farka take sanar mishi da yadda suka yi da yayar Amina. Zuciyarsa ce ta harzuƙa, ya ce, "Inna, lalle ma mutanen nan, to me zan yi musu ni da suka kirawo ni kuma?" Inna ta ce, "A to kai ma ka faɗi abin da zan gaya maka shine ma ko da wasa ban yadda ka je gidan su Amina ba, idan ma ka je gidan ban yafe maka ba. Ahmad, ka yi haƙuri ka maida hankalinka ga kasuwancinka, sannan bana so ka daɗe ma baka nemi wani auren ba kai, ko dan ma wulakancin da suka yi maka, ka ji na faɗa maka ko?" Ya ce, "Insha Allahu, Inna." Ta ce, "To kuma gobe ka tattaro kayanka ka dawo ɗakinka da ke gida, kuma ka tura wa Amina saƙo su zo su kwashe kayansu." Ya ce, "To Inna, bari in je gida, yamma ta insha Allahu zan kwaso, daga nan ma sai in wuce kasuwa." Ta ce, "To shikenan, Allah ya maka albarka." Ya ce, "Amin." Da daddare Amina na zaune ne a ɗaki, duk tunaninta Ahmad yana ta sukuni. Ahmad ya hana ta sukuni. Duk tunanin Ahmad ya hana ta sukuni. Text ya shigo wayarta, da sauri ta buɗe, ganin sunan Ahmad jikinta har ma rawa yake yi. Ta karanta, nan da nan ta karance abin da ya ce, hawaye na masu zafi ne suka fara zariya a kumatunta. Ninninkewa ta a hankali take tafiya saboda rashin ƙwarin jikinta, ta shiga ɗakin Hajiya ta sanar mata da cewa Ahmad ya ce su zo su kwashe kaya, saboda dama yanzu ne zai biya kuɗin gida, to tunda hakan ya faru su kwashe kaya kawai. Hajiya ta ce, "Ƙyale matsiyaci, za mu kwashe da safe. Zan kira Sahura ta je ta nemi ɗalibai su je a sai da kayan, tunda dai ba ma da wajen ajewa." To kawai Aminan ta iya cewa, ta juya ta shiga ɗakin ta cike da kunci, wato ma a kira dillalai a saida mata kayan da aka mata na ɗaki. Washe gari da safe Hajiya ta kira Sahura ta shaida mata a saida kayan Amina saboda Ahmad ya ce ya sake ta, su je su kwashe kaya. Kayan su. Da murnar ta cewa Hajiya, idan ma an saida kayan ya za a yi da kuɗin? Hajiya ta ce, "Ki ajiye a wajen ki har ma zuwa lokacin da za ta samu wani mijin." Cikin tsananin farin ciki ta kashe wayar. A fili Sahura ta ce, "Allah ya kashe ya bani, ina zaune na samu kuɗi a sama." Miƙewa ta yi ta zari hijabi sai wajen dillalai ta ɗauke su suka wuce gidan Amina. Ko da suka je sun tarar Ahmad ya kwashe komai nashi, ƙofar ɗakin ma a buɗe ya bari saboda ya san za su zo kwashe kaya, tun da dai ya anshi makullin wajen Amina tun lokacin da suka kwashe kayan abinci da ya je ya amsa. Babu ɓata lokaci aka yi cinikin kaya, Sahura ta sai da kaya tas, ko gidan Hajiya ma bata je ba, ta wuce gidanta da kuɗi cike da murna. Ana zaune bayan sati 3. A haka rayuwarsu ta kasance, Amina yau fari gobe tsumma. ‘Yan kuɗaɗen da ta samu duk ta ƙarar da su wajen cefane da siya wa yarinya pampers, komi ita take yi wa kanta, babu mai taimaka mata a cikin gida. Mahaifinta ma tsakaninta da shi sai gaisuwa saboda ya juya mata baya. Umar ne yake ta bata kuɗi idan ya dawo kasuwa, Hajiya ko babu ruwanta da ita, ko ƴarta ma bata ɗauka. Idan ma sallah take ko ta shiga bayi, haka Ikram ɗin za ta yi ta kuka har ma sai ta fito ta ɗauke ta da kanta, amma babu sunan ta taimaka mata. Ikram ta yi wayo sosai.
Kama take yi da ubanta kamar ma ba 'yar wata 2 ba. Tana zaune ne ta saka Ikram a gaba, jikinta duk gaba ɗaya yayi zafi. Take ta ji bata da kuɗin kai ta asibiti, ta rasa ma yadda za ta yi, sai tunani ai akwai kuɗin kayanta a wajen Sahura, bari ta kira ta tambaye ta ta bata wani abu ta samu ta kai Ikram ɗin asibiti. Da sauri sauri ta ɗauki wayarta ta danna kiran Anti Sahura. Sai da wayar ta kusan tsinkewa sannan ta ɗauka ta gaishe ta tana amsawa da ƙyar. Amina ta ce, dama anti, cikin kuɗin nan ne nake so idan zan samu ko 2000 ne zan kai Ikram asibitin. Bata ƙarasa maganar ta ba Anti Sahura ta daka mata tsawa, wani kuɗi ne naki a wajena? Na ci miki bashi ne? Ban biya ki ba? Baki na rawa Amina ta ce, kuɗin kayan ɗaki na. Dariya ta fashe da shi, ta fashe wa Amina da shi, ta ce na ranta kuma ban da su yanzu, saboda haka ki dama a mata paracetamol ki bata. Bata jira me za ta ce ba ta kashe wayarta. Rushewa Aminan ta yi da kuka tana cewa ta shiga uku, wayyo Allah rayuwa, yanzu ya za ta yi da Ikram, ga jikinta yayi zafi. Ahmad ne ya faɗo mata a rai, ta ce za ta kira shi ta faɗa mishi ‘yar shi bata da lafiya, ya zo ya kai ta asibiti. Nan ba Ahmad ta danna ta kira, cikin sa'a ta shiga, lokacin yana zaune shi da Aliyu a shago. Ya ga baƙuwar namba da kamar ma ba zai ɗauka ba ya ɗauka, ya ce waye? Amina gabanta ya faɗi, wato Ahmad ya yi deleting ɗin nambanta. Kuka ma mai ƙarfi ne ya zo mata, ta danne ta saita kanta ta ce, Ahmad, Ikram ce ba ta da lafiya, shi ne ce bari in faɗa maka. Ahmad ya ce ki faɗa wa ‘'yan uwanki mana. Tunda su ba matsiyata ba su kai ta, kada ma ki kuskura ma ki ƙara kira na a waya, idan ma kika koma duk abin da na yi miki ke kika siya da kuɗinki. Ahmad ya kace, Ahmad ‘yarka ce fa, ya zaka ce haka, ba ta da lafiya. Ahmad ya ce yanzu kuka san ‘yata ce? Da buƙatar kuɗi ta taso muku ko? Kun kira ni kun cuce ni, to ni ba zan zo ba saboda mahaifiyata ta ce idan ma na sake zuwa gidanku ba ta yafe ba, saboda haka kada ma ki ƙara kira na a waya. Tip ta ji ya tsinke wayar, kuka sosai ta fashe da shi tana rungume da Ikram da jikinta yayi zafi sosai. Shi ko Ahmad yana katse wayar ya kalli Aliyu ya ce wai me yasa ma mutane ba sa da kunya ne? Aliyu yayi dariya ya ce me ya faru abokina? Ahmad ya ce Amina ce fa ta kira ni wai Ikram bata da lafiya. Dariya sosai Aliyu ya ce tun yanzu ma har ma ta fara laushi. Ai tukunna ma ba dai wankan gida ba, ga abin da ya janyo mata nan. Sannan yana cewa Ahmad abokinka, ya ce wa Ahmad abokina ya kamata fa ka nemi yar budurwa fa ka aura wadda za ta fanshe maka takaici. Ahmad ya ɗan yi tsaki ya ce ni ina na ga wata budurwa, sai dai ka nema min. Aliyu ya sheƙe da dariya ya ce kai akwai Khadija da yar maƙwabtanmu, ka neme ta, yarinya ce mai tarbiyya, na san za ta so ka. Bari dai zan yi mata magana yau da daddare idan ma na koma, fata na dai kada ka bani kunya. Ahmad ya ce babu komai, zan yi aure ko dan Amina ma da iyayenta. In kun san ma in kunsa musu takaici, kuma yanzu ma ta fara wahala. Nan suka ci gaba da tattaunawa akan lamarin rayuwa na yau da kullum. Paracetamol Aminan ta dama ma Ikram ɗin ta bata. Cikin ikon Allah zazzaɓin ya sauka, sai ta yi bacci, ta kwantar da ita ta miƙe ta nufi kicin don ta kwaso sauran abincin jiya da ta yi, tana buɗewa ta ga wayan babu komai a tukunyar. A sanye ta nufi ɗakin Hajiya ta ce don Allah Hajiya idan ma kina da ₦50 ki bani. Da sauri Hajiya ɗin ta waigo ta ce wanda ma ubanki ya bani ko? Ka ji mun mara kunyan yarinya. Sana'a nake da zan baki kuɗi? Ki ɓace mun daga gani munafuka, tun ma ban ɓata miki rai ba. A sanye Aminan ta juya ta shige ɗakinta tana zaune a bakin gado, babanta ya buɗe labule ya shigo ya miƙa mata ₦100 saboda duk yadda suka yi da Hajiya yana jin su. Hawaye ne ya fara zuba idanuwanta da ta amshi kuɗin, jikinta a sanye ta sa hijabi ta fice don ta nemo abin da za ta ci kafin Ikram ɗin ta tashi. Da yamma ne bayan Ahmad ya dawo daga kasuwa, suna zaune dukkaninsu a ɗakin su har da su Sumayya. Ya kafe ta yake faɗa wa Inna Amina ta kira shi wai Ikram bata da lafiya. Ya kwashe duk yadda suka yi da ita ya faɗa mata, ta ce ka yi min daidai Ahmadu, kuma ko da wasa ka je gidan ban yafe maka ba, ka ji na tabbatar maka. Sannan Ahmad ke faɗa mata shawarar da Aliyu ya bashi akan yarinyar unguwansu. Inna ta ji daɗin zancen ta ce Allah ya tabbatar mana da alkhairi, dukkaninsu suka ce amin. Washe gari jikin Ikram ɗin yayi zafi, numfashi ma kawai da ƙyar take yi. Amina ta rasa ma yadda za ta yi don ko sisi ma bata da shi, wanda ma za ta kai Ikram asibiti ta sa ta haka ta sa ta a gaba ta zuba mata ido tana kuka, zuciyarta na yi mata ƙunar halin da ta shiga, tana rungume da ita tana faman kuka. Kamar daga sama ta jiyo muryar Anti Sauda tana sallama a tsakiyar gida. Shekar kukan Amina ta ji ta shigo ɗakin da sauri sauri ta ganta rungume da Ikram tana famar kuka. Da sauri sauri ta karɓi yarinyar tana tambayar ta ko lafiya. Zafi sosai ta ji jikinta kamar wuta, da sauri sauri ta ce wa Amina mu je asibiti, kin ji Amina? Amina ta ce cikin kuka Anti Saudat, bana da ko sisi. Ta ce, sa hijabi mu je, Allah zai kyauta. Da sauri sauri Amina ta saka hijabi suka fice gidan, da sauri suka nufi asibiti. Suna isa asibiti babu ɓata lokaci suka yi ɓangaren yara, nan da nan aka amshi Ikram aka fara mata taimakon gaggawa. Allurar zazzaɓi aka yi mata, aka ba su gado a ɓangaren yara. Bacci mai nauyi ne ya ɗauki Ikram ɗin tana kwance, nurse ta shigo ta miƙa musu wasu takardu, kuɗin da za su biya tun na asibiti da suka je. Turƙa shi, yanzu ya za a yi da wannan kuɗin? Wallahi kuɗin Anti Saudat, kuɗin Anti Saudat cewa ta yi Amina 10,000 suka caje mu fa. Zabura Amina ta miƙe ta ce, wallahi anti ko sisi ban da shi. Tabɗijan. Anti Saudat ta ce, sannan ta ce wa Amina ki kira Sawura cikin kuɗin kayan ki ta bada wani abu. Kuka Amina ta fashe da shi, ta kwashe yadda suka yi da Sawuran ta faɗa mata. A jiyan zuciya Saudat ɗin ta yi sannan ta ce, to bari na je gida su Ahmad in faɗa musu. Bari in je gidan su Ahmad in faɗa musu halin da ake ciki. Amina ta kalle ta tana hawaye ta ce, kada ma ki je, ba za su saurare ki ba saboda na kira shi jiya bai saurare ni ba. Ta rushe da kuka. Anti Saudat ta ce, ko ba za su zo su saurare ni ba zan je, ko ma menene su yi min. Amina, mu ceci rayuwar jaririyar nan da ke kwance bata san komai ba. Ita jaririya ce. Amina, me Amina za ta ce? Ta buɗe ƙofa ta fice. Gidan su Ahmad ta nufa cike da fargabar abin da za ta tarar a gidan. Inna ce zaune a falo da Sumayya da Zara suna cin abinci. Zainab da Rabi'a ma sun zo wuni gida, suna ta hira ana tara a cikin farin ciki. Sallama suka ji suka amsa dukkanin sa tare suna jiran su ga waye. Tana buɗe labule zumbur Zainab ta miƙe tana nuna ta da ɗan yatsa. Me ya kawo ki gidanmu? Dangin tsiya. Inna lillahi. Inna ta kalli Zainab ta ce, wace ce wannan kike ce mata dangin matsiyata Zainab? Da sauri sauri Zainab ta ce wa Inna, Saudatu ce da fa muka yi tsiya da ita ranar suna. Aikin santa kuwa. Saudat na nan a tsaye tana kallon su, duk jikinta gaba ɗaya sanye. Inna ce ta kalle ta tace, shigo kin ji? Zainab ta ce, Inna ta shigo fa kika ce. Inna ta ce, Zainab ta shigo, ba mu san me ke tafe da ita ba. Inna ta kalle ta tace, shigo mana. A sanye Anti Saudat ɗin ta shiga, duk suka bi ta da wani kallo, ta zauna sannan ita ma ta ce, me ke tafe da ke? Cikin sanyin murya ta ce, dama Ikram ce bata da lafiya, yanzu haka ma suna asibiti an bata gado. Amina ta kira Ahmad ta faɗa mishi bai saurare ta ba, shine na ce to bari in zo ko zan same shi a nan in sanar da shi. Inna ta ce, me ya same Ikram ɗin? Saudat ta ce, zazzaɓi mai tsanani. Inna ta ce, to bari in kira Ahmad ɗin, bai kyauta ba. Ai ya kamata ya saurare ta tunda dai yar shi ce, ko babu komai akwai haƙƙinta akan shi. Rabia da ke gefe ta ce, gaskiya ne Inna. Inna ta kira wayar Ahmad, bugu ɗaya ya ɗauka ya ce, ta ce, Ahmad, yanzu yayar Amina ta zo. Ikram bata da lafiya, an ce an kira kama baka saurare su ba. Yace, eh Inna, gaskiya ban saurare ta ba. Inna ta ce, ‘yarka ce fa, akwai haƙƙinta a kanka a matsayinka na uba. Duk inda kake kaje asibiti ka same su, ai abin da ya dace. Yace, to Inna, zan je da yamma. Yanzu ma ina kasuwa. Ta ce, to kayi ƙoƙari dan Allah ka je. Yace shikenan. Suka je suka yi sallama, ta kashe wayar sannan ta kalli Saudat ta ce, yanzu ki je asibiti, an jima zai zo ya same ku insha Allah. Duk abin da ake da buƙata zai yi. A sanye ta miƙe za ta tafi, Rabia ta ce, tsaya in baki sako ki ba wa Amina. Jakarta ta buɗe ta ciro 1,000 ta ce, gashi ki bata a sai pampers. Allah ya bata lafiya. Anti Saudat ta ce, amin. Sauri sauri Anti Saudat ɗin ke yi saboda kada ma Amina ta ji shiru. Tana isowa ta shiga da sallama. Gaban Amina sai da ya faɗi saboda tana tunanin ma ba za su saurare ta ba. Kallo ta bi Anti Saudat ɗin da shi tana jiran bayani. Murmushi mai ciwo Anti Saudat ɗin ta yi sannan ta kwashe duk yadda suka yi ta faɗa mata. Hawaye ne na farin ciki ya fara gudana. Tana murna za a biya kuɗin asibiti. Muryar Anti Saudat ta ji tana cewa, ga wannan Amina ta ga wannan Amina. Amina ta yi ta maza ta juya ta ga 1,000 ce Anti Saudat ta miƙo mata, ta bi ta da kallon mamaki. Anti Saudat ta ce, ƙanwar Ahmad ce fa, Rabi'a ta ce a siya pampers. Allah sarki, ƙannen mijina suna ƙaunata, sannan dama babu ma wanda suka fi shiri kamar Rabi'a saboda mahaƙurciya ce yarinyar. Kuɗin ta amsa ta ce, anti zauna ki huta, bari in fita in siyo pampers ɗin in siya mana abinci mu ci ko. Anti Saudat ta ce, to Amina, ta miƙe ta fice. Karfe 6 Ahmad ya fara haramar rufe shago, Aliyu ne ya shigo rumfar yake ce mishi, ya kamata fa mu je ka ga yarinyar nan fa abokina. Ahmad ya juyo ya kalli Aliyu ya ce, ba yau ba, saboda yanzu asibiti zan je, saboda Ikram bata da lafiya an kwantar da su. Za su. Aliyu ya ce, akan me zaka je? Ka manta wulakancin da mutanen nan suka yi maka? Ahmad ya ce, eh zan je ne saboda akwai haƙƙin Ikram a kaina. Ya kamata in sauke ta saboda ‘yata ce.
Aliyu ce, "To Allah ya sauwaƙe." Ahmad ya ce, "Amin." Ya juya ya tafi, shi ma ya karasa ya rufe shagonsa. Ƙarfe 6:30 Ahmad ya shigo asibiti, bai san ma inda zai bi ba. Dole ne sai da ya kira Amina, wayar sai ya ɗauka ya shiga kiranta. Suna zaune ita da Anti Saudat. Wayanta ta shigo, da sauri sauri ta ɗauka. Ganin mai kiranta danna amsawa, tambayar ta inda suke, ta ce ward ɗin yara, ya katse wayar. Ba a fi mintuna 3 ba ya shigo ward ɗin ɗakin. A ɗakin farko ya sallama saboda yana zaton a nan suke. Yana buɗewa suka haɗa ido da Amina, gabanta ne ya faɗi ganin yadda Ahmad ɗin ya yi ‘yar ƙiba ya canza, ta ƙura mishi ido. Ɗauke kansa ya ƙaraso gefen gadon, sannan ku kawai ya iya cewa, ya duka yana kallon Ikiram da ke ta bacci. Anti Sauda ta ce, "Ina wuni Ahmad?" Ko kallon ta ma bai bai ɗago kai ya ce wa Amina, Ina takardar da aka baku?" Ta ciro a jaka ta miƙa mishi ya fice. Kallon juna suka yi da Anti Sauda saboda ma ba su yi tunanin Ahmad zai musu haka ba. Amina ta san ko waye aka yi wa abin da aka wa Ahmad dole ne ma ya fushi, sannan ta san hankalinsa kwance yake tunda ta gama har ƙiba Ahmad ɗin yayi. Murmushin takaici ta yi. Turo ƙofar aka yi da sallama, dukkaninsu suka amsa. Anti Sawura ce da Hajiya suka shigo. Anti Sawura sai ya tsani baki take, "Ku haka ake yi? Kun zo asibiti ko ku kira mutane ku ce ga halin da kuke ciki?" Dukkaninsu ba wanda ya kalle ta daga Amina har Saudat. Hajiya ce ta ce, "Ku kurame ne?" Kafin wani ya ce wani abu an turo ƙofar da sallama. Ahmad ne ya shigo wannan karan da ledoji a hannunsa. Ya shigo bai ma kalli kowa ba, ya dire ledojin sannan ya miƙa wa Amina takardar biyan kuɗi. Da ƙyar ce, "Allah ya sauwaƙe," zuwa ya ficewansa ba ko sallama. Hajiya ta ce, "Lallai Amina ba da zuciya, yanzu Ahmad kika ƙara kirawa ya zo saboda ma ke kwaɗayi ya ce ko? Ba za ki daina bibiyarsa ba ko? Yarinyar nan wata irin tunani ne da ke?" Kafin Aminan ta ce wani abu, Anti Saudat da ranta ya bala'in ɓaci ta kalli Hajiya ta ce, "To Hajiya, waye uban yar? Waye zai hidimar in ba shi ba? Dan yayi wa ‘yarsa hidima sai ya zama kwaɗayi? Ai akwai haƙƙin Ikram a kansa," ta faɗa a fusace. Hajiya ta ce, "Rashin kunya zaki min kenan, Saudatu, lallai kin isa. To ba ni kika yi ba, ubanki Suleiman kika yi wa." Anti Saudat da ranta ya gama ɓaci ta miƙe ta saɓa gilenta ta kalli Hajiya ta ce, "Ba dai ubana ba." Tana faɗan haka ta fice fu a ɗakin ba ko sallama ta rufe ƙofa. Saudatu, a yi da kin tsaya ma kin nuna min ke ɗin cikakkiyar mara kunya ce, kuma zan faɗa wa uban naki idan na koma gida. Hajiya na ta masifa ta kalli Amina ta ce, "Ke kuma komi na cikinki ba za ki koma gidan Ahmad ba, ko menene ma kike fama da shi, barin gaya miki." Anti Saura ta ce, "Yi haƙuri Hajjaju, mu tafi, gaisuwa muka zo kawai." Ta zama tsiya. Tsiya aka miki rashin kunya? Ai zuwan ba dole ba ne. Tunda dai har muka zo ma ana samun dama a miki rashin kunya. Mu yi yar addu'a kawai a gida, ba za ki kuma zuwa ba, ballantana ma a miki wani rashin kunya. Ta ja hannuwan Hajiya, "To mu je mu hau nafe. A sauke ki a gida, ni ma sai in wuce ko?" Amina ta kalle su dukansu, ta bi su kawai da kallo ta fice. Hawaye ta fara yi, ta janyo ledojin da Ahmad ɗin ya kawo musu ta fara dubawa. Madara da Milo ne na manya-manyan gwangwani, sai siga da Lipton, ɗayar ledar kuma lemu ne da ayaba, dangin su fruit dai da sauransu. Ta ajiye ta buɗe ɗayar ledar, magunguna ne, sai kuɗi 2,000 ɗaya da ya saka mata. Murmushi take yi kawai tana hawayen baƙin ciki. Ahmad ko yana fitowa asibiti ya shiga mota ya kira namban Aliyu ya ce, "Na gama da wuri-wuri, kana ina ne? Zan zo mu je wajen yarinyar nan." Aliyu ya saki shewa ya ce, "Sai ka zo mutumina." Isowar Ahmad layin su Aliyu yayi daidai da fitowarsa daga gida. Fakin motar sai ya fito suka sha hannu. Aliyu cikin fara ya ce, "Mutumina, ashe ma zaka shigo dai. Da gaske dama dai na fito ƙofar gida ne in jira ka." Murmushi kawai Ahmad din ya ce, "To mu je." Suka dan miƙo saman layin, a daidai wani ƙofar gida suka tsaya. Almajirai da ke gefe Aliyu ya kira ya tura su cikin gidan su ce ana sallama da Khadija. Babu musu almajirin ya shiga gidan. Jim kaɗan ya fito ya ce, "Wai ga ta nan zuwa, mun gode ko?" Ya wuce. Bayan kamar mintuna 5 suna tsaye ta fito sanye da hijabi mai ɗan tsawo. Sallama ta yi musu suka amsa. Aliyu ne ya fara magana da cewa, "Hajiya Khadija, barka da dare." Murmushi kawai ta yi kanta a ƙasa tana wasa da yatsunta cikin hijabi. Aliyu ne ya ce, "Abokina ne ya zo neman yardarki da amincewarki kuma ya nemi soyayyarki. Idan ma kin amince ku fahimci juna da shi, aurenki yake son yi. Idan ma babu wani da ya riga mu ko?" Duk surutun da yake yi shi dai Ahmad kallon su kawai yake yi, bai ce komai ba, domin gaskiya tunda Khadija ta fito shi dai bata yi masa ba. Duk da tana da natsuwa da hankali ko da daga yanayin da ya ganta ma, amma ya san Amina daban ce a cikin mata.
Aliyu ne ya juyo ya kalli Ahmad ɗin a ɗan jin haushi na shirun da ya yi. Tun da suka zo ma bai ce komai ba, ya ce, "Malam, ka bani ina ta surutu, ni ne zan yi maka zance?" Ahmad murmushi ya yi kawai dai sannan ya ce, ita ma gimbiyar bata ce komai ba. Sai a sannan ne Khadijan ta ɗago ta suka haɗa ido, ta ƙara dukar da kanta da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Babu komai, na gode, zan shiga gida. Insha Allahu zan yi shawara da mahaifiyata, zan faɗa muku yadda muka yi idan ma kun sake dawowa." Aliyu ya ce, "To Malama Khadija, sai da safe." Ta shige gida suka juya suka nufo inda Ahmad ɗin ya yi fakin. Aliyu ne ya ce, "Gaskiya Ahmad baka yi ba, mu je wajen yarinya ka ƙi magana, ka bar ni ina ta magana kamar ma ni na je wa kaina." Ya tsine fuska Ahmad ɗin yayi lokacin da suka zo wajen motarsa, ya ce, "Gaskiya Aliyu bata mun ba, amma zan yi tunani sai da safe." Ahmad ya buɗe motarsa ya tada, bai jira ma me Aliyu zai ce ba, ya ja motarsa ya bar shi a nan tsaye da mamakin Ahmad ɗin. Gida Ahmad ya isa, ko cikin gidan ma bai shiga ba, ɗakin sa ya buɗe da ke zauren gidan, ya shiga, ya rage kayan jikinsa, ya sa jallabiya, ya koma gefen katifa ya zauna. Babu abin da idanuwansa ke hasko masa sai yadda ma ya tarar da Amina a asibiti, duk ta lalace, ta rame, ta yi baki saboda wahala. Ya ji tausayin ta matuƙa, shi yasa ma ya kasa ko da barin su haɗa idanuwa saboda yana matuƙar tausayinta, duk da abin da ƴan uwanta suka yi mishi, to amma yana tausaya mata. A wajen Amina ita ma hakan ta kasance, saboda babu wanda ma take tunani sai Ahmad. Yadda ta ga yayi kyau, yayi ƙiba, shaidar hankalinsa kwance, babu wata damuwa a tattare da shi. Wata wutar san shi ce take ruruwa a zuciyarta, amma ko kallo ma bata ishe shi ba, ta san tana cikin wahala domin dai har abada ta san Ahmad ya gama zama da ita. Hawaye ne kawai masu zafi suke bin kumatunta. Duba ta kai inda Ikram ɗin ke kwance tana bacci, ta taɓa jikinta ta ji babu zazzaɓi, shaidar ma zazzaɓin ya sauka kenan. Gefen gado ta raba ta kwanta, ta rungume Ikram ɗin a jikinta, sai ta ji kamar ma Ahmad rungume a jikinta. Hawaye ne suka ci gaba da bin kumatunta, tana jin zafi da raɗaɗi kuma a cikin zuciyarta. Washe gari Ahmad ɗin na tashi ya shige ɗakin, ya shige cikin gida, ɗakin Inna ya shiga dare, ya nemi gefen gado ya zauna. Inna tana zaune akan dadduma tana shan kunu da ƙosai. Suka gaisa, Innan ta ce, "Ahmad, jiya baka zo ba, ka faɗa mun ya aka yi asibiti da jikinta takwarar tawa. Jikin da ya da sauƙi ko?" Murmushi Ahmad ɗin ya ce, "Inna, wallahi na gaji ne, da na dawo ɗaki na shiga na kwanta. Na je asibitin nan." Ya kwashe duk yadda suka yi, ya bata labari da yadda matar da Amina. Ba ƙaramin tausaya musu innan ta ji ba. Ta gyara zama ta ce, "Ahmad, a gaskiya mutanen nan sun cutar da Amina, hakika Allah zai saka mata tunda Mareniya ce. Abin da nake so da kai shine ka rinka zuwa kana ganin ƴarka, kana sauke haƙƙinta, saboda akan haka sai Allah ya kama ka. Na yi tunanin akan abin da na ce kada ka sake zuwa ganin su, na janye, dama fushi ne yasa na ce haka. Idan ma ka samu abin da zaka kai musu, ka je ka yi sallama ƙofar gida ta fito ka bata, kaji?" To Ahmad ya ce. Sannan idan ma ka yi wanka kafin ka shiga kasuwa, da Allah ka biya asibiti ka ga yadda dai suka kwana. Idan ma suna da buƙatar wani abun ka yi musu, tunda yanzu alhamdulillah kana samun kuɗi. To ka kyautata wa ‘yarka sai Allah ya baka kai ma, kaji? Sosai kalaman innan suka ba wa Ahmad ɗin mamaki, dan ma bai yi tunanin za ta sauko daga fushin da ta yi ba. Duk da dai ya san mahaifiyarsa tana da haƙuri da ƙawaici. Shikenan inna, zan yi yadda kika ce din, bari dai in je in yi wanka in tafi. Allah ya yi maka albarka Ahmad. Amin inna. Ahmad ya fice a ɗakin. Wajajen ƙarfe 10 na safe ne Amina na zaune rungume da Ikram tana ta bata nono aka turo ƙofar. Daga ɗago kai tai ta ga waye, da mamakin ta Ahmad ne ya shigo da sallamar sa, ya sha bulu ɗin shadda, yayi kyau sosai. Kasa amsa sallamar sa ta yi sai kallon sa da take. A hankali ya taso ya zo ya duka saitin Ikram da ke shan nono, ya shafa kanta, ya ji ƙaunar ‘yarsa har cikin zuciyarsa. Ɗago kai yayi yana kallon Amina yadda take rungume da ita, sai ya ga ma ta yi mishi kyau yadda ta rungumi ‘yar ta bashi sha'awa. Kallon kallo suka yi, shine ya kawar da kansa a farko ya ce, "Ya mai jiki?" Da sauri sauri kawai ta ce, "Allah ya ƙara sauƙi." Da sauri sauri ta ce, "Da sauƙi." Ya ce, "Allah ya ƙara sauƙi." Ta ce, "Amin." Wata farar kujera da ke gefe ya gyara ya zauna, sannan ya ciro wayarsa a aljihunsa ya fara daddannawa. Ita kuwa mamakin Ahmad take yi, duk a tunaninta tafiya zai yi kamar jiya, sai ta gama ya zauna yana daddanna waya. Tana gama ba ma Ikram ɗin nono ta miƙa mishi ita. Babu musu ya karɓe ta, ita kuma ta juya gefe ta zauna. Ahmad kuwa duk tunaninsa za a samu wanda ma zai zauna da Amina su kwana tare, a taimaka mata da tashi saboda yarinyar, amma sai bai ga alaman ma wani ya taya su kwana ba. Ido ya zuba wa Ikram ɗin yana kallon ta, babu inda ma ta bar shi kamar su ɗaya. Hasken fata ne ta ɗauko na Amina. Ƙaunar ɗiyarsa na ƙara shiga ransa. Agogon hannunsa ya kalla ya ga ƙarfe 11:10.
Na safe, ya kamata ya wuce kasuwa. Miƙewa ya miƙa mata ‘yar, sannan ya ce, "Kina da buƙatar wani abu ne?" Girgiza kai ta yi kawai dai ya juya ya fice. "Sai na ƙara dawowa ko?" Ya fice. Hawaye ne ya fara gangarowa Amina a fuska, ta bi shi da kallo wanda ma bata san dalilin hawayen ba. Ya fito, bai daɗe ba likita ya shigo duba Ikram ɗin, ya tattaɓa jikinta, ya ji zazzaɓin da ya ɗan sauka, sannan ya ƙara kallon ‘yar, ya dubi Amina ya ce, Za a ƙara shi mata sauran ruwanta leda ɗaya, za a sa da sauran alluranta, insha Allah zuwa gobe idan ta ƙara samun sauƙi za a sallame ku." To kawai Aminan ta ce. Ya ce, "Zan tura nurse ta zo ta ɗaura mata ruwan ko?" To kawai ta ce. Ya fice daga ɗakin shi kuma. Ahmad na zaune a shago, Aliyu ya sallama da fara'a. Ahmad suka gaisa sama sama. Aliyu ya amsa sannan ya ce, "Ahmad, ka kyauta yadda ka yi jiya a wajen yarinyar nan. Sannan mu bar wajenta kawai dai kana faɗa min wani ba ta yi maka ba. Baka jira ma me zan ce ba, ka ja motar ka ka bar ni ka to ka kyauta." Murmushi Ahmad din yayi ce, Ya haƙuri, ban fa kyauta ba na sani, amma wallahi ni kawai dai bata yi min ba, amma zan yi tunani." "Au, har sai ka yi tunani? Ai ba daga ganinta ne zaka ji ta kwanta maka ba, sai kun ɗan saba dai tukunna. Ai ba haka ake yi ba, ka dai yi tunani, kada ma ka yi wasa da damar ka," ya faɗa da ɗan fushi-fushi shi ma. Afuwan Ahmad ya ce, "Insha Allah zan yi yadda ka ce ɗin. Ko kai fa?" In ji Aliyu suka yi dariya gaba ɗayansu. Har ranar Amina tana zaune, babu wanda ya zo daga ‘'yan uwanta duba ta ko su kwana a wurinta. Ga yunwa tana ji, sai abincin asibiti ta je ta siya da kuɗin da Ahmad ɗin ya bata. Daga nan ne ma ta siyo kati ta saka a wayarta don ta kira Anti Sauda ta ji ko lafiya bata zo duba su ba. Wayarta ta ɗauka ta danna kiran Anti Sauda ɗin, bugu ɗaya ta ɗauka, da fara'arta suka gaisa, ta yi mata ya mai jiki, sannan take cewa, "Anti Sauda, dan Allah lafiya baki zo duba mu ba? Ba fa wanda ya zo." Ta ce, "Ayya Amina, wallahi hana ni fita aka yi yau, an ce kullum sai na fita, shine na haƙura, gobe zan lallaɓa in zo, kin ji? Kada dai ke fushi." "La, babu komai anti, sai goben idan kin zo." Suka yi sallama ta kashe wayar. Wani ranar babu wanda ya leƙo da misalin wai duba su. Banda Ahmad babu wanda ya zo. Tunani take yi kala-kala game da rayuwarta, ta san tana ganin jarabawa iri-iri a cikin duniya. Karfe 6 Ahmad ya yi sallama ya shigo kamar yadda ya zo jiya. Tana zaune akan dadduma, gefenta take gefenta take away ne da ta siyo abinci ta gama ci. Kujerar ɗazun ya janyo ya zauna, ya ɗan dube ta ta gefe ya ce, "Ya mai jikin?" "Da sauƙi," ta ce, "Ga ta nan ma tana bacci. Ruwan da ya rage aka saka mata, sun ce gobe za a sallame mu." Tana magana ita ma idon ta ƙasa, shi ko bakinta kawai yake kallo yadda take motsa leɓɓanta, bai san ma ta gama maganar ba tana kallon sa. Ita kuma jin bai ce komai ba ta ɗago ta dube shi, karab suka haɗa ido. Yayi maza ya kau da kai ya miƙe ya ce, "Shikenan, zan zo da safe kafin a sallame ku. Allah ya sauwaƙe," ya ce. Ya juya ya fice wasa, kallo kawai ta bi shi da shi. Da daddare yana kwance a katifa, bacci ya gagare shi, babu ma abun da yake tunani sai Amina. Yana son matarsa, ya rasa ma babu yana son matarsa, yana son ƴarsa, ya rasa ma me ya kawo wannan saɓani, ya rasa yadda zai yi, babu ma abun da ya janyo musu rabuwa sai wankan gida. Baya jin zai ƙara rayuwar aure da wata in ba Amina ba. Babu abun da idonsa ke hasko masa sai tarar da ita da yayi tana bawa Ikram nono. Ta matuƙar bashi sha'awa, ta yi masa kyau, ji yayi ma a lokacin kamar ma ya rungume ta ya ji daɗi. Ƙirjinsa ne yake harba masa sauri sauri da sauri sauri. Shi fa yana son matarsa fa, anya zai iya jure rashin ta? Ko da zai aure ne dole ya dawo da Amina, duk da ya san yana ƙoƙarin ganin yana kokonton yin wani aure in har ba Aminansa ba. Kwanciyarsa ya gyara, gabansa ya faɗi da ya tuno furucin mahaifiyarsa da ta ce, "Wallahi tallahi Ahmad, ka gama zama da Amina har abada." Ya zai yi da wannan rantsuwa da innar tasa ta yi? Gashi tun ma ba a yi nisa ba, wata 2 kawai yana buƙatar matarsa, ya zai yi? A littafin nan a nan gurin za mu dakata. Sai mun haɗa littafi na bakwai don jin yadda za ta kasance insha Allah.